Ga watan wato Sha'aban, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 19 ga watan biyu, shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na cikin wannan littafi na al-Mulakhkhas fiqhi na Salih Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda muna nan cikin kitabun zakka, kuma za mu tashi babu fi zakatin naqadai, babu da zai yi magana akan wato zakkan me zakkan wato kuɗi. Malam yake cewa ilam waffaqana Allah ta'ala wa iyyaka, ka sani ya kai mai karatu, Allah ya dace da mu da kai, annal murada bi zakatin naqadain zakatu dhahab wal fidda, abin da ake nufi da zakkan dukiya ko kuɗi shine zakkan zinari da azurfa, wa mashtaqqa minhuma min al-nuqud, da abin da aka ciranto daga gare su na kuɗi, wa hulli, da kuma wato kayan ado, wa saba'ika wa gairi zalik, da kuma wato timan zinare ɗin, ko ka ce wato zinare fiyo wanda aka tace, mun gane ko, wanda aka riga aka gyara shi kenan, refined one. Sa'annan sai malam yake cewa wa dalilu, ya ce da wani haka, ya ce wa dalilu ala wujubi zakati fi zahabi wal fidda, dalili akan wajabcin zakka na zinari da azurfa shine wato akwai dalili na alkitab wa sunna wal ijma, akwai dalili na littafin Allah alqur'ani subhanahu wa ta'ala, alqur'ani mai girma, da kuma wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ijma'in malamai akan haka. Shi yasa malam ya kawo aya yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin alqur'ani: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda suke taske zinare da azurfa ba sa ciyar da ita domin ɗaukaka addinin Allah, wato ma'ana ba sa ciyar da ita ta hanyar Allah, ba sa ciyar da ita ta hanyar ba da zakkarta, ma'ana kamar yadda malamai a bayan bayanin wannan aya suka fassara ta cewa wato ba sa ciyar da dukiyar ta hanyar wato fitar mata da zakka. Fa bashirhum, ka masu bishara, bi azabin alim, da wata irin azaba wata irin mai raɗaɗi. Da haka aka ce wanda ba sa cire haƙƙin dukiyar, ba sa cire zakkarta, to a musu bishara da wata irin azaba mai raɗaɗi a lahira. Da haka wa fil aya, a wannan aya alkarima wacce take mai karamci, wa'idun shadid, akwai wato narko na alƙawarin azaba mai tsanani, bi azabi al'alim, da narkon azaba wanda yake mai raɗaɗi wanda Allah ya alƙawari da ƙecewa ga wanda ya zamanto yana taska dukiya baya fitar da zakanta, ma'ana na zinari da azurfa. Liman lam yakhruj zakata dhahab wal fidda, ga wanda baya cire zakkan zinari da azurfa. Malam ya ce fa fi sahihai, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, ma min, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma min sahibi zahabin wala fidda, babu wani ma'abocin zinare ko azurfa, la yu'addi minha haqqa, baya cire haƙoƙin ko haƙƙin wannan ita dukiya ɗin na zinare da azurfa, illa idza kana yawmal qiyamati ko sufihat lahu safa'ihu min nar, face a ranar lahira za a kasance a masa riga ko za a masa wato littanta, ya zama to abin da yake zai manne da jiki, kamar ka sa wata riga wanda za ta manne da jikinka ba kai saka rabu da ita ba, to za a mai da wuta da ita. Mun gane ko? Da haka Motarsa ga kuɗin ana gani tsabar su, ruwan kuɗin duka ɗaya ne, ko wanda ya ɓoye a cikin ƙasa kamar yadda yanzu masu kuɗin yanzu ko kuma mu ce eh to har da ma masu kuɗin wanda su ɗan kasuwan da kuma wanda suka sata na gwamnati. Yanzu yana daga cikin duka ƙarin matsalolin ƙasa. Sai ka ga mutum ya sata biliyoyi ko kusan trillion, amma ya ɓoye. Shi bai kai banki yana circulating ba, ballantana in yana circulating ɗin ƙila a samu walwala na kasuwanci da sauran mutane su abin nan. A'a, ya je ya yi gidan shi, gidajen su ya koma sai su mai design ɗin abubuwa na banki yadda ma'ajiya da za su ajiye. Wani kuma wanda ma bai kai ga wannan abin ɗin ba ya gwammace ya ajiye in ma wanda za su riƙe ne su riƙe. Sannan kuma yawanci ƙarin abin da suke sai su koma da dala ake ajiyewa. Sai su yi canjin kuɗin su zuwa dala. Dama yawanci su suke da iko, suna da connection tsakanin junansu, ɓangaren su wanda suke ɓangaren samar da dalar da sauransu, duka tsakaninsu su san kansu za su samar da abin nan ɗin su jujjuya su abin nan sai su je su taske. To kaga baya juyawa, dole kuma an riƙe su kuma wancan ƙasan yawan me yawan abin nan ɗin a ƙasan ku yadda kuka riƙe da sauransu, yawan yadda za su rinka counting da sauransu dai ga su nan, duk da ba zan shiga ciki ba tunda ni ba malamin tattalin arzikin ƙasa ba ne da sauransu. Amma dai misali wannan ya nuna cewa yana daga cikin ƙarin matsalolin da muke ciki na a ce dala tana hauhawa saboda ta yi ƙaranci kuma tana ƙasan amma an ɓoye ta. Mun gane ko? Na wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Na ce wannan a lissafin zakka ana sawa har da asset ɗinsu kamar irin su dabbobi ko gidaje haka.
Eh, ya danganta. Eh, za mu zo kai, amma dai idan asalin an aje shi na kasuwanci ne shi ke.
A ba kawai asset ne ba, kamar irin dabbobi haka misali ko gidaje.
A'a, dabba shi ma ya kasu kashi da kashi. Eh, zuwa kiwo ne ana kiwonta da abin nan da an ba da ita kamar ana zuwa a yi kiwonta a dawo da sauransu, wanda za ta je ta kiwo a daji da sauransu, shi ma ya asset ne ko? To kaga wannan yana ba da zakanta, mun wuce ma babin zakanta. Ko a'a wai ka aje ta ne dan yankawa yau da kullum, ko kuma dan noma, ko kuma ka aje shi dan ka rinƙa hawa. Ƙila dokin ka ne wanda da shi kake zuwa kake zagaya anguwa, za ka je kawo akan shi kake hawa. To wannan kaga ba zakka.
Gidaje fa malam?
Eh, shi ma gidaje in na zama ne kawai ba zakka a ciki, ko mun kuɗin shi ko mun tsadar shi, in dai dan na zama ne. In kuma dama ya aje shi yana kasuwanci da shi ne, shi kenan akwai zakka a kai akan kuɗin. In an zo sai a yi za a abin nan, za a yi lissafi. In na haya ne za a cire a kuɗin hayan gidan, in na haya yake da su ya bayar da su ana haya, kuɗaɗen hayan ko da ba a ci wannan guda ɗayan ba, za a tattara duka kuɗaɗen hayan shi, za a yi lissafi da su, in sun kai shekara za a fitar da zakka, suna cikin dukiyarsa.
Irin abu.
In kuma ya ajiye ne na kasuwanci, duk ranar da ya siyar kuɗin ya kai zakkan, shi ke haka za a cire. Mun gane. To don haka dai kun ga ko da irin wannan ɓoyewar da suke yi, su yi gidaje su mai da gidajen su da sauransu, kaga sun yi abin nan, to duk zakka dai yana kan dukiya. Ko kuma a fili ne ana gani kamar gidajen motocinsu da kuɗaɗe da sauransu, motocin da suke na haya ko wani abu, ko kuma cin kuɗin da suke banki, duka ya shiga ciki. Wata jibu zakatu fi dhahabi idza balaga 20 mithqalan. Malam ya ce zakka wajibi ne akan zinaran da ya kai wato zinare 100, ai zinare 20. In zinaren ya kai dinare 20, to za a ba da zakkan shi. Mithqal ɗin nan shine ma'auni, ma'ana dinare ɗaya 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 Ko ya ce da hadisi Ibn Umar wa Aisha, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da Nana Aisha, Allah ya kara musu yarda, marfu'an, daga sun ɗaukaka hadisi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annahu kana ya'khudhu min kulli 20 mithqalan nisfa mithqalin. Za a karɓa wato dukkan abin da ya kai na wato wancan adadin, za a karɓi wato 1 bisa 20. A cikin kowane wato 20 za a karɓi rabi. Rabin 20 nawa kenan? Shi ne dai 1 bisa 40 ko? Shi wannan 20 ɗin an times ɗin shi times two. Shi ma wannan rabin in an times ɗin shi times two, ɗaya kenan. Wancan kuma ya zama 40, duk ɗaya ɗaya ne. Mun gane rabin 20. In kuma 10 ne aka yi lissafin 10 kamar bayanin da muka yi a farko, shi kuma sai a raba ɗaya hudun 10. In an ɗauka guda ɗaya a cikin 10 sai a raba shi zuwa gida huɗu, ko kwata kenan. Eh, shi kuma kaga kwatan 10 kenan. Da haka kwatan ɗayan 10 kai zan ce. Da haka sai yake cewa rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin wa fi hadisi Anas marfu'an, a cikin hadisin Anas marfu'i, fi riqati rubu'ul ushr. Yazo cewa a hadisin Anas wanda yake marfu'i cewa cikin abin da ya kai wato abin da yake na azurfa, ma'aunin azurfa, wato za a ba da rubu'in ushiri. Mun gane ko? In ya kai wannan nisabin kenan. Rawahu Bukhari, Bukhari ya ruwaito. Shi ne nan yake cewa me arrik ɗin nan, arrikati? Yace arrikati bi kasr ra'i wa tafifil qaf, wato shine amma ra'un din wato kasra, ai arrik. Mun gane ko? Sannan wato shi kafin din a mai tafifi. Yake cewa hiya al-fiddatul khalisa, ita ce wato azurfa wacce take tsantsanta, ba gaure, ba gauraya ta da wani abu ba, tsantsan azurfan. Mun gane ko? Eh, wanda yake 100% ta azurfan ne. Madruba kanat aw ghayra madruba, wannan azurfan tsantsanta wanda yake an refining ɗinta ne ko wanda ba refining ɗinta ba. Mun gane ko? Eh, ita ma wanda an goldsmith ko kuma makera sun sarrafa ta ne ko ba su sarrafa ta ba. In dai pure azurfan ta kai adadin wato mizani, ta kai nisabi, to za a bayar da wato ɗaya bisa huɗun 10. Sai malam yake cewa wal mithqal fil asli miqdarun min al-wazn. Yace can da aka ce mithqal ɗin nan da aka yi amfani da shi a wancan hadisin farko.
Gane ko? Wace wa nisabu zahabi bil junai Saudi ihda ko ahada ashara jinahiha wa thalatha asba'i junaihi. Nan shi ma duka dai kawai ƙoƙarin kawo mana ne a irin wancan lokaci da yake bayani, ma'ana yawan kuɗi in kuma an ce za a yi amfani da kuɗin Saudiya ne a wannan lokaci, ga irin yawan kuɗin, mun gane, wanda a yanzu ba irin wannan yawan kuɗin ba ne. A kuɗin yanzu kaga shi ma ya sha bamban, don kusan za ga kamar riyal ɗin kuɗin Saudiya yanzu kusan za ka samu riyal ɗaya ɗinsu ya kai kusan 400 da wani abu namu. Ina ga naira 400 inda za ka fasara riyal ɗayan su, ina ga ya kai wajen 400 a ina ga yanzu ina kyautata zaton haka, har da wani abu ma, mun gane, 400, kusan 400 da naira kusan huɗu haka, makamancin haka, wanda ka ga su zakkarsu a yanzu za ka ga kusan 20,000 da wani abu ne, mun gane, riyal 24,000 da wani abu, 20,000 da wani abu misali, mun ga eh kake cewa.
Malam, mutum ne yake da kuɗi ya kai nisabin zakka misali. To sai Allah ya jarrabe shi yana da yara da yawa misali, irin za a iya cewa kamar 40 haka ko sama da haka ma misali. To kuma kuɗin nan ba zai iya kai mai nan da shekara ɗaya ba. Akan iya ba shi zakka shi ɗin karan kanshi misali.
Eh.
Za a iya ba shi zakka?
A ya samu misali.
Eh, ya sami misali, to hajin shi misali ba zai iya kai mai har nan da shekara ɗaya ba misali saboda yawan hajin shi. To shi ma karan za a iya ba shi zakka?
A bai samu zakka ba kenan. Ai bai samu zakka ba kenan. In na fahimci maganarka, ka ce ya samu yana da kuɗin da ya kai misali, amma kuma ba zai iya kai masa shekara ba saboda yawan ɗawainiya na yara.
Nisabin zakka. Yawan ɗawainiyan shi na.
To har yanzu dama bai samu nisabin ba kenan. Ai nisabin bai same ta ba. Ai ƙa'ida ba samun kawai nisabin ba ne, sai ta shekara. To tunda bata shekara ba kaga bata
A ta misali ne, akwai irin su dabbobi da wasu abubuwa irin sun ɗan shekara haka ya kai nisabin zakka.
Eh to in dabbobi ne, yana da dabbobin da sun kai shekara misali, kaga kuɗin sun kai shekara kenan, suna kaiwa shekara kenan. A wannan dole shi ma zai fitar da zakka.
Za a iya ba shi zakka?
Eh, sannan akwai mutumin da ba wai in mutum ya ba da zakka shi yake alaƙanta cewa ba za a ba shi zakka ba. Mun gane? Ba a koda yaushe ba ne dan mutum ya ba da zakka sai a ce shi zakka bai hau kan shi ba. Mun gane? Ai zakka bai cikin wanda za a ba zakka. Yanzu misali, mutumin da yake manomi, in ya noma buhu 5, kaga bai wani tufafi dole zai ba da zakka. Amma kila buhu 5 ɗin nan kila ba zai bai wuce mai wata 4 ba ko 5 a gidan shi. Kaga dole yana cikin masu ba da wanda za a ba shi, duk da ya ba da zakka shi ma yana cikin wanda za a ba shi zakka. Amma na wannan ɗin dan yana cikin wanda za a ba shi zakka, bai kuma hana shi dole ya fitar da wannan zakkan ba, saboda ƙa'idan nomawan da ya samu wannan dole ne shi ya fitar. Ba zai ce ai tunda shi talaka ba ne ba zai ba da zakka ba, a'a. Ko yanzu ne ya tsintuwa irin ta kafirai kamar kan da muka yi ba rikazi da muka yi magana. Shi ba ka ga komun yadda ya tsinta, ko da ba mai yawa ba ne tsintan, ba yawan ta ake lura da shi ba. A tsintuwan dai kafiran ne, shi kenan zai cire zakanta. In ya ba da abin da ya hau kan wannan, kila shi ma ba ta kai shi ko ina ba. Sai shi ma nan an ƙara ba shi zakka ba wani abu ba ne. Mun gane? Eh, dan haka ne ba lalle ba ne dan cewa wani zakka ta hau kan shi ya kasance ba za a ba shi zakka ba, ko kuma dan ya ba da zakka a ce ba shi cikin wanda za a ba zakka.
Kenan malam, da al'umma islamiyya eh, da muna mutum
Na? Eh, ƙwarai.
wanda sati zai zo ya karɓa.
Eh.
Sati zai iya karɓar zakkan mutum kuma an sake dawowa za a sake bashi.
Eh, ƙwarai. Za a iya ba shi. Saboda matuƙar yana cikin wannan siffofin guda takwas, yana cikin wannan siffofin mutanen da aka ce a ba su zakka, shi ke in Ya asibiti ko da ya ba da, tun da aka kewayo aka zo wajen shi kuma yana cikin wannan mizanin za a bashi. Mun gane? Eh. Kar a yi wancan, ko da yake shi bonus aka bashi ko? Wancan na ce kar a yi wancan, shi bonus manzo Allah ya bashi. Sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya tashi matar shi cikin Ramadan ko? Eh, kaga da aka ce to yana da bai wanda zai yanta, shi ne matakin farko. Ya ce ina wallahi shi bai da wata baiwa da zai yanta, talaka yake. Manzo Allah ya ce to kana da, ya ce za ka iya yin azumi 60? Ce manzo Allah, wannan ma na wata ɗaya ne ya kasance aka samu ne. To sai manzo Allah ya gane shi, sai banza da shi. To hukuncin kenan. Sai ce masa to kana da abin da aka ciyar da mutane 60? Ya ce wallahi manzo Allah kuɗin yake. To duka last option ɗin an exhausting ɗinsa, an ƙare ne. To ba abin da manzo Allah zai ce mai, sai dai rabu da shi. Aka yi sallah, aka ci gaba da harkoki can, sai aka kama manzo Allah zakka ko sadaka a katon mazubi da ya kai ma'aunin da zai ciyar da mutum 60. Sai manzo Allah ya ce ina yake? Aka kira shi, ya matso. Manzo Allah ya ce to ka je ga wannan na ba ka, je kai kafara na wannan takun iyalinka da kai, ka je ka ciyar da mutane 60 da shi. To ba sai ya tambayi manzon Allah ya ce yanzu manzon Allah kan wa zan ciyar? Ya ce talakawa, fakirai, miskinai. Ya ce to, ya ce shin yanzu zan ciyar da shi akan wanda ya fi ni talauci? Ya ce wallahi shi duk garin Madinan nan daga farko har ƙarshe, ya ce daga wancan dutse har zuwa wancan dutse, daga farkon gari zuwa ƙarshe, babu gidan da ya kai gidana talauci, ba gidan da ya kai gidana buƙatar wannan abincin. Manzo Allah ya ce je ka ciyar da abincin ga iyalanka. Amma kaga wannan ai bonus ya samu ko ya samu mai tare mai, ya kira ruwa ne, ga leman da zai tare mai. Amma yanzu duk wanda ya kira ruwa to ba malamin da zai tare mai. In ya ma malamin zai tare mai, in ya kawo sai dai ya bashi ya ciyar da mutane, yana ji yana gani ko gidansu za su kwana da yunwa, ya ciyar da mutane. Ba magana ya je ya ce zai sha kashi ya yi wayo ko shi wancan ya samu mai A malikiyan duka shi wanda zai magana ana magana ne akan malikiya cewa sun ce ka su suke da ijtihadin rubu dinar, nan ne minimum, shi ne matsakaicin abin nan ɗin sadakin aure sai ya kai rubu dinar ko? To rubu dinar ɗin nan ai ba da dinarin yanzu ake bayarwa ba, da kuɗi ne. Me yasa aka ɗauko kuɗi? Ka duka auren bai ba kenan in za a bi wannan. To ka dole sai an koma an abin nan dukiya dukiya ne, duk da shi ma a haka kaga wannan ai ijtihadi ne, kuma ba shi ne magana rajihi ba ma. Aure bai da haddi na sadaki sama ko ƙasa. In kana da tiriliyan ne kaga dama kai mai wadata ne ba mata ya zo. In dai matuƙar ba a takura ka ba. Babban abu ba a son takurawa shi ne manzo Allah ya ce auren da ya fi albarka wanda aka sauƙaƙa. Sauƙaƙawan kuma ya danganta, a'a, ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani yanzu zai ba da tiriliyan 1 ba a takura shi ba. Ka je masu asalin kuɗin a duniya sai ya ba da tiriliyan 1 bai takura ba. Ko? To amma yanzu wani ko in aka ce mai kawo 100,000 ya takura. Mun gane? To kuma sannan bai da ƙasa. Ƙasa shi ma kowanne ko yau muna karatu cikin karatu da muke da safe da abin nan. Muke karanta hadisin matan da aka ɗaura aurenta da takalmi. Takalmin ba ma kwabashu ko hufi balantana ka ɗauka mai tsada, wannan silifas ko sandal. Ai ka san dai bai kai kwabashu tsada ba. Manzo Allah ya tambaye ta kin yadda? Ta ce eh, ta yadda da abin nan. An ɗaura mata aure da shi, da manzo Allah ya ce kin yarda da shi, kin amsa a matsayin sadaki? Ta ce ta amsa. Ya ce shikenan, je kiki, ya halatta. An ce a kawo baƙin ƙarfe ma ko? Eh, yawwa, ka duka wannan yanzu baƙin ƙarfe wannan dai irin zinare wannan a yi zobe na baƙin ƙarfe ka ɗauka ma mai ɗan kauri mai abin nan bai wuce 1,000 ba kuma ya kai. Ko? Wannan dai ordinary ba na azurfan ba. Ka gani? To ka gani? To inda shi ya sa malamai da suka bi abin nan wanda yake abin da manzon Allah kaga ya kukkulla auren a haka, an ta kullawa kuma a zamanin shi a haka, an kulla mai tsada ko shi akwai auren nashi da kuɗi sosai aka ba da. Musamman ga wanda Najashi ya aura na Ummu Habiba, shi Najashi shi ya ba da sadaki, kuma kaga shi sarki ne yana da kuɗi, kuɗi ne sosai. To sannan kuma akwai wanda kaga an kulla da abin da yake ƙasa, wani ma karatun Alƙur'ani. Sai sa malamai suka ce a dunkule sadaki dukkan wani abu mai amfani wanda yake ya halasta a musulunci. Misali ba za ka kawo faifan giya ko mota da ka ce ta amince a in dai abu mai amfani ne yana amfani kuma na halal, in dai matan ko kuma waliyanta sun amince a matsayin sadaki, kai ma ka amince, shikenan. Aure ya yi, sadaki an ba da sadaki. Ko kuma ta hanyar za ka yi wani aiki ne kamar karantarwa, kamar kiwo da aka ma Annabi Musa, duka ya halatta. Ka ba sama ba ƙasa wajen yawa ko ƙaranci, shine gaskiyar magana rajiya. Yasa za ka ga kuma har ta kai jallin da wani sai yanzu za ka ga wasu masallatai wai in bai kai haka ba ka ga wai ana neman wai ba za a ɗaura aure ba in bai kai rubu dinar ba.
Ni yana ko ko na taɓa halartar wanda aka faɗi 50,000, ina ga bai wuce wata 2 ba, sai malamai suka ce sai aka ce 70,000 a lokacin.
Eh, a cewa ba za a ɗaura ba. Eh, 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 eh,
Ƙwarai kuwa lokacin rubu dinar ɗin haka amma yanzu kuma an ce ta wuce dubu ɗari.
ya wuce. Wai sai a ce in bai kai ba ka ga ana nema a fasa ɗaura auren ma. Malaman su ce ba su ɗaura ba. To kaga wannan gaskiya tsakanin da Allah wannan kuskure ne.
Ranar
Abin da manzon Allah ya faɗi an sa khilafa ne, saɓani ne, abu ne na saɓani. Kuma a saɓanin shi wannan shine wato abin nan shine fatawa wanda take marjuhiya, ita ce na ƙasa, ita ce mara rinjaye, ita ce wanda yake ba ƙarfi.
Ranar Asabar ɗin nan na ga wasu sun dawo abokai ne suna da sallar ɗaura aure ne.
Kaga eh, eh,
Suna ta husuma haka na zantuttuka.
eh, kaga
Na zo wucewa sai suka tsaye da ni.
eh,
Suka ce wai malam, ya halatta mun nemi aure a baya a lokacin baya an yanke mana sadaki an komi sai yanzu sadaki zai ɗaura
eh, Riga an yi.
Ce sai musu hukunci mai sauƙi, ya ce sadaki kana iya ƙarawa kan ba a ɗaura aure ba. Amma kuma ba a yi littafi ba. In har za a ba da kaza, ba a yi littafi ba yau kuma a zo a ce a ƙara.
A ce an ƙara.
Eh, na ce kuma sai mutum zai sai ya rufe sauri.
Kuma kaga da sauƙi a in ya ga dama ya ba da shi kenan. Amma dai bai ƙara ba, kaga mu maganar da muke a ce an tilasta cewa sai in ba wannan ba ba za a ɗaura aure ba.
Yawwa.
Kaga tsakanin da Allah an shiga wani gona. Tunda kaga abin zai koma to yanzu duka auren da aka ɗaura kafin fatawan Imam Malik din ma ka kaddara ma a ce bayan fatawan Imam Malik duk kowa ya bi. Bayan wasu daga da yawa daga malamai a sa'o'in Imam Malik din da wanda suka bi shi sun saba ma fatawa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma su suke kan asali.
Ƙwarai.
To nufin ka su auren da suka ɗaura ko kuma na bayan bai yi ba.
Yayi.
Kaga mafhumul mukhalafa din kenan, in an ce ba za a ɗaura ba sai ya abun nan. Sannan auren zai yi. Shi yasa har dalilin sa ba za a ɗaura ba. To auren da aka yi bai kai wannan ba bai yi ba kenan.
Ƙwarai.
Kaga auren bai yi ba kenan, kaga wani zama aka yi.
Kuma an saba samun,
Kuma kaga abin zai koma kan wa? Zai koma kan asalin wanda ya fara yin fatawa. Wa ya fara yin fatawar?
eh,
Manzon Allah. Shi ya ma kulla auren. Ga wannan kaga duk da hadisi ne asalin shi da'ifi a ruwaya ne, amma asalin shi bi majmu'in shi ta wasu ruwayoyi hadisi ne hasan. Shi wannan wanda muka yi magana na ɗazu. To sannan ga wancan da bakin kalman, ga kaza ga kaza, ga sunan hadisai da yawa da suka yi magana akan sadaki wanda yake ƙasa da rabin dinar, ƙasa ma sosai.
kuma an saba samun irin saɓanin nan haka.
Ga Ummu Sulaim, maman Anas dan Malik, sadakin ta ne musulunta wa mijinta.
Nan da mutum.
Ƙwarai.
Ta ce kai ba mutum ne mai abun nan ba, duk dai addini ya raba mu, amma ka ji wannan da ni zan iya auren ka. Ta ce to zan ga abun nan, ta ce in ka yarda musulunci za ka musulunta shine sadaki na, shi kenan. Kaga duk da wannan misali za a iya cewa kalma ce mai tsada inda za a kimanta ta ba wanda ya kai ta, to mun ji dai a haka, amma sauran kuma hadisan fa. Kaga kuma wannan ai ba kuɗi ba ne. Da haka dai tsakanin da Allah kawai ijtihadi ne Imam Malik yayi, Allah ya gafarta masa da rahama, kuma dukansu masu kuskure ne dama wannan duka alƙalin mu dukansu namu ne. Kullum gaskiya muke yi.
Kuma sun saba sauka daga hujjar da suka samu wannan
Sosai sosai, kuma duka ma sun yi ishara. Duk wanda wallahi ya ga nassi bai bi ba, wallahi wallahi ya saba musu, kuma inda suna da rai na hujjar karar ya bayyana gare su, wallahi su za su tada ya kan shi. Haka dai gaskiya dukan su ya kamata a rinka adalci akan abubuwa. Da haka dai wannan abu ne wanda yake shi zakka, akwai zakka akan wato zinare da azurfa, kuma kamar yadda muka ce ba za a raba su ba, dan maganar mai rabon kuɗi ya kawo wannan ko cewa dole in har ana ba da zakkan zinare da azurfa kuma har yana ya dawo akan kuɗaɗen da muke mu'amala da shi na ko ina ne a duniya ake maganar cewa za a ba da zakkan shi, haka nan za a ba da zakkan ayi shi ma riba yana shiga cikin kuɗin kamar yadda yake shiga cikin zinare, domin shi ne asali daga cikin shi aka extracting. Mun gane ko? Allah ya gafarta ma wanda abin nan, musamman shi kamar dattijan arziki uba na sunna a ƙasar nan, kowane dama an ce kowane dutse ko yana tuntuɓe. Wannan kuma wannan zahiri ne, ba wani ɗan adam da ya wuce wannan, in ma ana ɗan samu ɗan kurakuran mutum abin alfahari ne ko. Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya, ya yafe kurakurai da mu gaba ɗaya. Sai ma da yake cewa ya ce wa nisabul fidda bi riyal al-arabi as-saudi 56 riyalan aw ma ya'dilu sarfaha min al-waraq an-naqdi al-musta'mil fi hadha zaman. Ya kawo ya ce ko a yanayin kuɗin Saudiya na Riyadh da sauransu, duka dai kamar yadda muka yi magana, kuɗaɗe irin nasu a wancan daidai lokacin da shi ya yi rubutun takardar ya yi maganar zakan, muka ce kowane lokaci canzawa yake kullum, mun gane, da pounds ne da dala ne da menene, kowane lokaci za ka samu gwargwadon yadda kasuwan zinari Jima wani ciwo, ciwon da ya dan fasa ya tsaga biyu, ga kuɗin da zai ba da. In ya tsaga fata, kowanne musulunci bai bari ba. In ya ma fara fatan ne, in ma ya taɓo shi, duka kowanne akwai kuɗin da za a ba da. Inda ya san an kai shi kotu sai ya biya wannan kuɗin, wallahi duk da duk wannan yawan abun nan da za ka ga an shiga da shi. Amma saboda ba a yi shi yasa sai ka ga kawai an shiga ana ta maganganu ko wa yakhruju wa yukhraju min az-zahabi wal fidda idza balaga kullu minhuma an-nisab. Yace ana fitar da zakka a zinari ko azurfa dukkan su in har sun kai nisabi al-muhaddada lahu fa akthar, wanda nisabin nan da aka iyakance zuwa sama. An iyakance kamar yanzu misali nisabin zakkan nawa ne? Nisabin zakkan yanzu misali a ce ya kai kusan ina ganin miliyan ai eh miliyan kusan 8 da wani abu, 8,300,000 da wani abu. Mun gane ko? To kaga wannan kuɗin miliyan 8 da wani abu ɗin nan misali, to zuwa sama, daga abin da ya yi miliyan 8 ɗin da wani abu zuwa miliyan 9, miliyan 10 har zuwa sama, shi ake magana. Mun gane? Shi ake magana. To za a fitar da zakkarsa. Eh, da haka sai malam yake cewa nawa za a ba da? Rubu'ul ushuri. Eh, ɗaya bisa wato kuɗin goma, ma'ana dai ɗaya bisa 40. Sannan malam ya ce ma yubahu rijali lubsuhu min az-zahabi wal fidda. Abin da ya halatta ga maza su sanya na daga zinare ko azurfa. Malam ya ce yubahu rijal, ya halatta ga mazaje an yattakhidha khatiman min al-fidda, su riƙi zobe amma na azurfa. Dan mutum ya sa zobe na azurfa, wannan alhamdulillah ba komai a kai. Manzon Allah ma ya sa, sauran sahabbai sun sa. Mun gane? Eh, wannan ba laifi. Ana son mutum kuma sa zobe ma an faɗi wajen da ake sawa. Mun gane ko? Eh, ba kowane riga za a kawai ake sanya zobe ba. Akwai zoben da in ka sa haramun ne, manzon Allah ya hana. Ko wanda yake kuma mubahi akwai wanda kuma ga sun sunna haka ake son a sa. Mun gane? Da haka to ya halatta ga maza su sa zobe na azurfa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة، domin manzon Allah ya riƙe zobe na azurfa. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi akan haka. Sannan ya ce wa yahrumu alaihi ittikhadha khatim min al-zahabi. Sannan an haramta masu maza su riƙi zobe ko ya riƙi zobe na azurfa a na zinari. Mun gane ko? Eh, ya sa zoben zinari. Yanzu za ka ga akwai masu sawa. Za ka ga akwai wanda za ka ga sun sa kuma suna nan a matsayin su musulmai ne, amma sun yi watsi da wannan. Har agogo ko agogo na zinari gashi nan duka.
Amma fi sa abu.
Maza sarƙa.
Eh, wani sarƙa ga su nan. To duka mutum ya sani wannan ya sa ma kan shi wuta ne.
Haƙori fa.
Eh.
Duka.
Eh, bari mu akwai yanayin da bari mu dan karanta wani abu nan, in ya wadatar an gane karatun, ba a gane ba sai a yi tambaya.
Ai duka.
To sai yake cewa wato ya ce faqada na annabi sallallahu alaihi wasallam rijala an tiqa an tahalli bi an tahalli bi zabi. Manzon Allah ya hana maza yin ado da zinari, sa agogo, menene da menene, ko ma menene da ake sawa na ado, an haramta ma namiji ya yi shi. Haƙorin mazan ana sawa na menene?
Akwai na azurfa maza suna sa.
To.
To ai zinare ya da.
To amma shi kanshi na azurfan yaya? An ce dan ba komai ne kuma aka hana na azurfan ma aka halatta ma namiji. Yanzu an hana mutum ya sha ko ya ci da me, da kofi ko irin su spoon na azurfa ne. To kaga haƙori ba, to shi me ake yi?
Sha.
Zai shiga ci da sha.
Ya haƙori ci ne.
Zai ci da sha mana ba sha ruwa
Yana ci da sha.
Na tauna ruwan ne.
To ka gani.
Amma dai ya taɓa.
To a wani babi za a je shi? Shi ne ba zina ba zobe ba ne ko? To da haka manzon Allah ya hana a yi ado da zinari, mun gane ko? Ya hana maza.
Ya yadda shi. Har aka ce ma shi wanda aka bayan manzon Allah ya tafi, ya ce aka ce mai ka ɗauka ka ƙona, tunda yanzu dai dama ka sa ɗin ne ko sayarwa ko na amfani da shi ko ka ba wani. Ya ce manzon Allah ya a hannu na ɗauka. Ya ce wallahi haka ne har abada. Sai dai sauran sahabbai suka ɗauka suka je suka yi amfani da shi a abin da ya dace. Mun ga wanda zai nuna cewa yadda manzon Allah ya kai tsanani, mun gane ko, wajen haramci ga maza ɗin. Wa qala, manzon Allah yake cewa ya amudu ahadukum ila jamratin min nar jahannam. Yace yanzu ɗayan ku zai nufanci garwashin wuta na jahannama ga dangadan da yana kallo ido rufe da sanin shi, fa yaj'aluha fi yadihi, ya sanya ta a hannunsa. Aka kwatanta ita wannan zinaran da mutum zai sa a hannunsa kamar gadangadan ya ɗauko wutan jahannama ne ya makala ma hannunsa. Wa yubahu lirrijali aidan min az-zahabi ma adat ay ma da at ilayhi al sannan an halasta ma mutum amfani da zinari a abin da buƙatuwa ya kai gare shi. Nan in an bar da sai ya ce buƙatuwa a nan a daruri, wanda ya kasance a larurance. Mun ga
Kamar haƙorin shi yana ciwo.
yawwa, sai ya ce faƙada, sai ya ce ka an wa ribati asnani. Ya kawo magana, ya ce kamar hanci, a yi hancin zinari.
Da wanda aka yi.
Kun ga abin ya kawo ba ɗazun nan ne magana wanda aka kwashe mai karan hanci ba. Yanzu wani ya zo, Allah ya tsare mu nan, sai ya sare ma wani karan hanci da ya kawo a irin wannan sara sukan ya share mai hancin gaba ɗaya. Ba mun ce zai bayar da diyyar rai gaba ɗaya ba, diyyar rai gaba ɗaya zai bayar, saboda wannan ai zai sa ya muni. To sai a rage mai raɗaɗi. In yana da ɗan dala a ajiye masu numfashi, ai ba za a kyamace shi ba. Yawwa, ai musulunci komai nata da hikima. Yanzu za a ba shi miliyan 400 ɗin nan, sai yanzu ya je sai a mai hanci. Eh, sai a je a mai hancin zinari.
Na zinare.
Eh, musamman ga musamman kila a zamanin da fasahar su sai dai a yi na zinara. Sai sa tun a lokacin a halasta, kuma tun da ba a soke wannan abin da ba, har yanzu yana nan a haka. Sai dai kila akwai wani abu kuma wanda yake makwafin na zinara, to wannan ba laifi, sai a yi amfani da shi. Wannan sunan shi ba tagayyurul khalq ba, ba shi cikin canza halitta. Wannan izalatul aiba ake kiran shi. Kamar mutum ne mai haƙori, ba an hana yin wushirya ba, yana daga cikin canza halittar Allah, amma mutum haƙoran shi canko ne ya fito ba sa rufuwa, ya halatta a je a mai gyara, a mai kuskure masu koma, ko a yanke ko wani abu ko a mai. Wannan sunan shi gusar da aibu, ba ado ba. Ai ba ya shi dan ado ba ne, domin asalin shi ba haka yake ba, haka kowa normal yake ba. Amma matan da ta je ta yi bleaching, a wannan canza halittar Allah. Amma misali gemu ya fito mata, mun gane, a za ta aski. Sai kuma namiji daga kishin fito maka to ka aski ka. To misali dai nan abin da muke cewa, bari mu karasa abin da ɗin ko lokaci yayi. Yake cewa kamar hanci, menene dalili akan ko kuma ɗaura haƙori? Yace kamar a ɗaure haƙori, ma'ana ya gudana cewa a abin nan a likitance in haƙori yana rawa ko wani abu, ana ɗaura haƙori da shi, ya zama to kamar an mai ciko da shi aka ɗaure haƙorin ya je ya zauna daram dam. To wannan kaga wannan menene? Lalura ne ta kawo haka. Kaga ba babun ado ba ne wannan, an yi shi babun menene? Magani. Mun gane? Kamar yadda wani lokaci alhariri duk da an haramta, amma yana maganin wato cutan fata, ana halattawa ga mai cutan fata ya sa a matsayin magani na daidai wannan lokaci. To don haka ya ce li anna arfadata bana sa'adin, domin arfadata bin sa'adin kuɗi a an yanke masa wato hanci yawma ulami, yau ranar kula, ranar wato yaƙin kula, misali an yanke masa hanci. Mun gane ko? An share mai wanda ya kawo ya sata karan hancin gaba ɗaya ya yi flat. Wa qala sallallahu alaihi.
Ya zama to kamar zai rinka mai bashi wajen kila ma ko ya sa wajen ya zama to ya ciwo ko kuma ya rinka bashi. Saboda ba waje ne tunda ba kamar hannu ba, kaga waje ne da numfashi yana, to sai zama to yana wari. To wannan warin da yake yi sai ya sa fa amara hun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, mun gane ko, fatta kada anfan min zahabi, ya riƙe wato hanci da zinari. Shi wanda me yasa na zinarin ba zai rinka mai wari ba? Kila kaga akwai bambancin sinadari na zinari da